Masu kallon wannan faifai, da gani ba tambaya, Comrade Murtala Garba, wanda aka fi sani da Gamji, kuma kazalika jagora ne na matasan Najeriya, ya taɓa zama shugaba na ƙungiyar matasan Najeriya gaba ɗaya, ga kuma gagarumar ƙungiyarsa ta kare haƙƙoƙin matasa na arewacin Najeriya. Yau ya kira manema labaru ya musu wani jawabi, shine na zo na ji menene ya faru ne, Comrade Murtala.
To, alhamdulillahi, abin da ya faru shine abu ne da mu a matsayinmu na al'umman 'yan Najeriya kuma jagorori na matasa na Najeriya, musamman masu kishin Arewa, abin da ya fito da mu yau muka yi wannan taron manema labarai. Wannan shi wanda aka fi sani da Sowore, wanda Bayarabe ne, kuma familin shi gabaki ɗaya, iyalansa.
Ne ma ko ina jin daga Jasu ko Dan Ogun ne ko dan
Ogun. Ogun ne ko Ondo dai, tsakanin wayannan wajaje biyu. A nan yake, amma familin shi duk.
Wato shi wanda yake da jaridar nan ta Sahara.
Sahara Reporters.
To, muna jin.
Wannan jarida ɗin da ta yi wani magana da ba kyau waɗansu shekaru can baya, wanda har yanzu ba mu yafe ba, wanda ya yi mugun magana akan shugaban tsira Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai shine yanzu ya dawo yake fafatuka cewa gwamnati ta sake wannan garumemmen ɗan ta'adda Nnamdi Kanu, wanda ya sa aka kashe mana mutane, wanda ya sa ake kashe mana mutane har gobe a kudancin Najeriya, wanda ya sa ake kashe 'yan sanda da polisawa da sauransu, wanda ya sa aka kashe babban yaya na Gulak, ɗan Adamawa ne, kowa ya san Gulak, Ahmed Gulak a Imo.
Mai ba da shawara na harkokin siyasa ga tsohon shugaban
Yawwa, to shi yasa ake ƙona ma mutanenmu wajaje, mutanenmu masu kai dabbobi kudancin Najeriya, masu kai hatsi, 'yan kasuwa dai yawanci ma ba su iya zama. Akwai wani lokaci da aka kashe wata mata da ciki da 'ya'yanta a Imo State. Duk wannan har yanzu, wannan abun har gobe, inda kana da 'yan uwa a kudu ana kashe su. Nnamdi Kanu ne sanadiyan wannan. Sanadiyan irin wannan message ko kuma sako da yake tura ma 'yan kudu, bai kai wata 2 ba aka kashe mana yaran mu, sun taso mafarauta, sun taso daga Port Harcourt suka biyo ta Edo State, Uromi, aka kashe su, aka kokkona su. Duk wannan illan ne. Gwamnati ta kama wannan bawan Allah, ina kotu, wannan abun tana kotu. Shi ya fito wai zai yi agitation ko kuma zai zo ya yi tawaye ko zanga-zanga don a kashe shi har zuwa fadan shugaban ƙasa. Amma mu a matsayin mu na 'yan arewa, abin da ya fi bamu mamaki, ya bamu takaici, wai babanmu ma ya shiga cikin wannan tafiya, ina matsayin dattijo da sauransu. So mu abin ya ba mu takaici, shi sa muka fito muka ce mu ba mu tare da wannan tafiya, kuma muna kira ga duk mai kishin Najeriya da mai kishin Arewa kar ya bi wannan tafiya ɗin. A neman mulki, in kana neman mulki dole ne ka bi ta sannu a hankali. Kuma za mu haɗa shi babanmu tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, kaman da Tinubu ya yi ya samu mulki, ai ya koma yankin su ne, South West kenan, gefen Yarbawa, ya je ya haɗa kan jihohi biyar ɗin gabaki ɗaya. Mu ma da an haɗa kan jihohin mu biyar ko shida na North East, Borno, Yobe, Adamawa, Gombe, Taraba da Bauchi. Idan ya haɗe wannan tukun sai ya haɗe Arewa. To idan ya nuna kishin Arewa, ai zai samu. In ya kama Arewa gabaki ɗaya, kudu ma za ta bi shi. Amma abin da a turanci ake ce desperation, in shi abu duniya ana neman shi da desperation, so irin wayannan abubuwan ne duk yake faruwa. So idan zai koma ga Allah, muna roƙon babanmu ya koma ga Allah, ya je a nema mulki ga Allah. Amma abin da ba shi ba ne a sa baki, abin da ba shi ba ne a fito, mu ba mu bayan wannan. Kuma ba shi ba, duk wanda zai fito ya ce a zo a bi don amma gwamnati magana wai ta sake wanda ya ce a raba Najeriya, a raba Najeriya, ana kashe mutane har gobe. Akwai Voice da ya tutturo cewa a ƙona 'yan sanda, a ƙona gidan 'yan sanda, ofishin 'yan sanda, 'yan arewan suka zo a kashe su. Ya zage Sheikh, ya zage shehinanmu, ya zage malamanmu, ya zage shugabanninmu, ya zage su Tafawa Balewa. Ba abin da akwai lokacin da ma ya fitar da zagi ma har da zuwa wajen kakanmu Sheikh Usman Dan Fodiyo. Duk ya measuring su Sardauna, duk ya zazzage su, ya zage duk shugabanninmu, ya ce ƙarshe ma Najeriya zoo ne. To wannan mutum ne.
Wato kamar wani wajen ajiye namun daji.
Yawwa, kaman wajen aje namomin daji.
Duk ma Najeriya gaba
Duk Najeriya namomin daji ne. To mu abin da ya sa muka fito kenan yau, muka yi wannan mai sunanta, muka yi wannan brief press conference, ganawa da manema labarai. Muna tabbatar ma duniya cewa mu ba mu tare da su, kuma in Allah yarda matasan mu ba wanda zai fito ya bi wannan gurɓataccen abubuwa, don dukansu na ɗaya ba za ka samu ɗan Atiku a cikin wannan zanga-zangar da suke so su kira ba, don ba mu taɓa ganin su ba, ba mu san su ba ma, sai dai mu gan su a TV. Yawwa, ba za ka ga ɗan Sowore ba, ba mu san su ba, mu taɓa ganin su ba. Dukansu ‘'ya'yansu citizen ne na America ko London ko Dubai ko United Arab Emirates. So mu muna kiran talakokinmu da 'ya'yan talakawanmu da ma gwamnati gabaki ɗaya, mu ji da abin da muke ji da shi, mu ji da abin da muke ji, su bar mu don Allah. Arewacin Najeriya abin ya mana yawa. Kwanaki sun zo sun ce a yi EndSARS, aka dinga kone-kone a arewacin Najeriya, ƙasan su ta zauna lafiya. Sun zo sun ce a yi End Bad Government, ba abin da ya faru a ƙasashen su. Mu ne aka dinga kone-kone wajen center mu na best computer a Najeriya, wanda Professor Pantami ya gina by authority na late shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a Kano, aka ƙona, aka dinga sa mu cikin wani hali. So mu ba mu tare da wannan tafiya ɗin. Muna kiran shi Sowore ɗin ya san cewa ina wasa da wuta ne. Kuma akwai mistake da suka yi ma ranan da suka shirya za su yi wannan abin. Mu ma jagorori na majalisar matasa na Najeriya baki ɗaya, a ranan muke so mu fito mu nuna goyon bayan mu ga sabon shugaban majalisar matasa, Babangida Isa, wanda aka zaɓa kwanan nan. Kuma under leadership nawa na jagororin matasan arewacin Najeriya, duk wani uniform organization kamar mambobi na agaji na Fitiyanu Nasarar Islam, na Jama'atul Izalatul Bidiya, JIBWIS za su fito, Man Owo ita ma za ta fito, Pisco za ta fito, Vigilante Special Force za su fito, Man Owo za su fito, uniform da nake leading nasu, me ake faɗa, Forest Guard za mu fito. Mutane wajen 63,000 muke so ranan za fito, 20 ga wata, 21 zuwa 23 za mu fito mu yi tattaki, mu gode ma shugaban ƙasa, kuma mu daɗa kiran shi.
Ok, wannan watan kenan.
A wannan wata ɗin.
Watan Oktoba.
20 yau, kwana 3 za mu yi a garin nan. Mutane 63,000 mun riga mun layin kowa mun bashi, mun riga mun arranging wannan. Za a fito, za a yi wannan magana, za mu fito mu ga ma shugaban ƙasa matsalolin arewa da ya kamata a gyara, da matsalolin arewa da ba taɓa ba, da matsalolin arewa da ake gyara, da matsalolin arewa da an yi ta, mu gode mishi kuma mu ja hankalinta. Mu abin da muke kira kenan arewacin Najeriya.
Yawwa, Comrade Murtala Garba, mun duba an kama shi Nnamdi Kanu bayan da ya gudu, an ba da belinsa a kotun Justice Binta Murtala Nyako, wato babbar kotun tarayya kenan. Lokacin da aka ba da belinsa, ina jin wajajen 2017 ne ya gudu. To amma a 2021 aka kamo shi a Kenya, har wannan lokacin ana ta shari'a. Na ga ana ta kira tun a wancan lokacin, tun zamanin tsohon shugaba marigayi Muhammadu Buhari, akan a sake shi, ya yi nadama. Wasu musamman ma suna cewa in an sake shi ne ai za a samu zaman lafiya a kudu maso gabas. Gashi ku kuma kuna cewa a'a, kada a sake shi.
Eh, mu ba cewa kar a sake shi ba, ai da aka sake shi abin ta yi worse ne. Da aka sake shi, da gudun da ya shine ya je voice, ai ya ce a kashe mutane, a kashe sojoji. Akwai wata yarinya 'yar arewa ce soja, za ta aure wani inyamuri ɗan kudu. Sun tafi harkan shirye-shiryen auren, aka musu yankan rago.
Oh, na ga bidiyo.
Yankan rago aka musu a Imo. Mutanenmu ana ƙona su, za su je da dabba, aka ga saniya ina kuka da hawaye, saniya na kuka da hawaye don tsaban wuta a cikin tirela, ana ƙona dukiyoyinmu.
Mutanenmu masu sadda 'yan gwari da su waye gabaki ɗaya shaguna. Yanzu na ga maka duk jihohin kudu ba inda za ka je ka samu wani natsatse ko wani outstanding ɗan arewa da yake abun nan. Kullum kashe su ake, kullum kashe mu ake, kullum kashe kuma
Wato ma'ana abun irin fatake masu kai shanu.
Fatake masu kai shanu da masu kai hatsi duka zaka ga za a kokkona mana gero, dawa, abubuwa gabaki ɗaya, tumatu na 'yan arewa da ake kaiwa. Masu zuwa harka a can duk abun nan, polisawa, sojoji ma ba su ba. So idan yayi nadama, ai ina da lauyoyi. Me maganan daga maganan lauyoyin shi ne da ka san menene matsayinsa. Idan lauyoyin shi suka fito, su da su pleading ma federal government. Ai ba wani ba ne kawai don yana neman mulki, desperation kawai ya tashi an kashe mutane a Port Harcourt, an kashe 'yan arewa a Port Harcourt, Atiku da Sowore ba su fito su yi magana ba. An kona gidaje, kasuwancin mutanenmu a Alaba International, kasuwancin su ba fito an yi magana ba. An kashe mutane a Mambila Plateau, an kokkona dukiya da shanun mutanenmu, ba su fito sun yi magana ba. An kashe Gulak, ba su fito sun yi magana ba. Ana kashe mutane a Zamfara, Sokoto, Kebbi, ba su fito sun yi magana ba. Kawai don siyasa kawai mutanenmu, don siyasa kawai sai a ɗauka jinin mutane ana wasa da shi. Ai suna da su ƙungiyoyin inyamurai ɗin, suna da manyan su, su fito mana su zo su yi wannan abun. So mu ba mu tare da wannan abun. Duk mai son mulki, don Allah a koma ga Allah. Allah yake ba da mulki, ba sai ka ɓata wani tukun za yi ba. Sojojin Najeriya suna kan ƙoƙari, mai ba ma shugaban ƙasa shawara suna kan ƙoƙari, Malam Nuhu Sardaunan Adamawa suna kan ƙoƙarin su, SSS suna kan ƙoƙarin su, police suna kan ƙoƙarin su, shi ma shugaban ƙasa yana kan ƙoƙarin shi.
Malam Nuhu.
Mu muna so a gyara mana arewa, matsalolinmu, makaranta, insecurity. Nan gaba ma muna so kuma mu sake kai kukanmu ga shugaban ƙasa batun drainage na River Niger, ita ma a ɗauko ta. Idan irin su Atiku suna so su gaya mana me za su ma arewa ko kuma me suka ma arewa da mu yanzu ba mana ba. So mu abin da muke buƙata kenan, kuma muna kan wannan, akan wannan muna nan muna jiran Sowore. Za mu nuna masa cewa ina wasa da wuta, kuma wutan nan ita za ta ci shi in dai a Najeriya ne. In yana so ya koma Ogun ya je yi wannan demonstration, amma ba nan ba.
Wato wai kamar suna cewa lokaci ne na demokuraɗiyya, suna da ‘yanci su faɗi ra'ayinsu. Ba zan ce lalle albarkacin baki ba, domin na san akwai waɗanda bakunansu ba albarka ba ne.
Eh, ba albarka ba, albarkacin
ra'ayi, ‘yancin faɗan ra'ayi ne a demokuraɗiyya, kamar an ba da wannan damar ko da yake ana amfani da tsarin mulki ai.
Sosai, kamar da ka faɗa, ra'ayin baki ne wannan, ba albarkacin bakin su ba ne, don yawanci bakin su ba albarka. Kamar da na ga maka, akwai abubuwa da yawa yana faruwa a nan. Idan shi mai girma vice president, yes, dattijo ne, ba za mu ce, amma inda gaske ke yi, muna da matsalan sarauta a Kano. Ai shi jagora ne, ko ba don siyasa ba, ya je mana, ya je ya zauna a Kano a yi magana don a gyara matsalan da muke da shi a Kano. Muna da matsala na malamai, ana faman malamanmu su haɗa kai, da sai contributing akan irin wannan abun. Yana ana magana Kristoci da musulman arewa ana matsala, ana cikin matsala, ya shigo ya zo, ba sai siyasa kawai wai don yana so ya yan kudu ko inyamurai ko wane ne su tausaya mishi ko su voting nashi bayan gidanka bai haɗa ba. Muna mun damu, mun ba da misali ɗazu, yayi yanda shugaban ƙasa Tinubu ya je ya nema ga Allah, ya koma ga al'umma, sai haɗa kansu, gefen Yarbawa suka haɗe kai. Mu ma ya fara daga North East inda muka fito kafin ya je arewacin Najeriya gabaki ɗaya, sai ko ina ya ɗauka.
Akwai wasu matasa da suke kirarin su 'yan arewa ne sosai. Wasu ma su ce su kaza ko Hausawa ne, amma wani ana ganewa ba ma Hausawa ba.
Ba Hausawa.
Da ke kira lalle a saki Nnamdi Kanu nan, saboda suna cewa ai Nnamdi Kanu ba wani laifi ma, ɗan gwagwarmayar ƙwatar 'yanci ne ai.
Eh, ƙarya ne suke yi, ba ma Bahaushe ba. Idan kai ɗan arewa ne, ko kai musulmi ne, ko kai Krista, ko kai mai bori ne, ko ya ka kira, in dai kai musamman ɗan arewa ne, muna kiranka ka je kudu, ka je ka nuna kanka. Kowanne ƙabila ne kai a arewa, ba mu ce a'a ba. Ka je ka nuna, ka je ka sayi fili, ko ka je ka yi wani harka kasuwa, ka je Ochanja Market a wani ka ce da ka saya shago ko kana buƙatan shago, ka ga abin da za maka.
Ka je Imo, ka je Imo, ka sa kayan arewa kamar da ka sa nan, ka hau mashin daga airport ka fita Imo, ka gani ko za ka fita. So wannan abun duka magana ne mutane suke yi, wa'innan ba cikakkun Hausawa ba ne. Duk mai kawo matsala a arewacin Najeriya, ko ba Fulatani ne kai, ko Biron ne, ko ba Jukuni, ko Tibi ne kai, mu ɗan arewa ɗan arewa ne, kamar da Sardauna Ahmadu yake faɗa.
Yawwa.
Yawwa, arewa arewa ne.
Akwai masu cewa ai northernization policy na wato wani tsari na ɗan arewa a fifita shi ɗin nan da Sardauna ya kawo. Sun ce wannan ne ya sa tun Ibo suka ji haushi har ma suka kashe shi Sardaunan da Tafawa Balewa.
Wannan
In ba don wai Sardauna ya yi wannan maganan ba, da wai ana tare ai.
A ƙarya ne, ƙarya ne. Ai Sardauna bai ci amana ba. Babu wani shugaba a arewa har zuwa ƙarshe na Buhari wanda ya ci amanan wani a kudu. Ƙarya suke yi. Duk wani ɗan kudu, ko shi wane ne, har gobe, har gobe in dai zama abu a Najeriya, 90% 'yan arewa ne za su taimake shi. 'Yan arewa ba su cin amana na wani a waje, sai dai su ci amanan junansu. Kamar da ka sani, in ɗan arewa ya samu mulki, yawanci su ba damuwansu a gyara arewan ba ne, sai dai a dinga jin dunduniyan juna, ana bakar magana. Amma wai don ɗan arewa je cuce wani a waje, wannan ba haka ba ne. Sardauna ya fito ya gyara arewa, ya taimake kudu. Su dai development da suke gani arewa ta taso da shi za ta kai inda za ta kai, shi sa suka ci amana suka kashe kakanmu Sardauna Ahmadu.
Gamji, menene ma wannan tsari na a taƙaice northernization ɗin nan, me ma'anar?
Northernization kishi ne na arewa, kaman a ce maka you have to be patriotic. Kowanne kudu suna da nasu, Awolowo na da nashi, Nnamdi Azikiwe na da nashi, ko kuma Austin Okpara na da nashi. Kowa na da nashi, kaman da kaga kowanne state a Najeriya, kowanne tana da nata slogan ɗin. Akwai Center of Commerce, akwai Center of Excellence, akwai Natural Gift to the Nation, akwai Food Basket of the Nation, akwai Center of Excellence. Kowanne tana da. A lokacin Sardauna ya ce northernization, arewa first, kamar da America, America first.
Na wannan Trump ɗin.
Na Trump, America first. Haka Sardauna ma northernization agenda. Suna so lokacin ana regional government, mu je muna ɗibo su ne muna, duk da haka fa suna nan, amma mu babu ko ɗaya can. So wannan ba shi ba ne, mu dai sun ci amanan mu akan Sardauna, mu ba mu yafe ba, sai dai mu ce Allah ya isa. Da bakin 'yan arewa da aka haɗa aka mana irin wannan na Sardaunan da su 'yan kudu ɗin, ba mu yafe ba. Har yanzu dai mu haɗin kan Najeriya muke so, haɗin kan arewa muke so. Above all, mu ba mu bayan wannan desperation ɗin ko kuma ingizawa na ingizoji, son mulki ƙarfi da yaji, son mulki ƙarfi da yaji. Dattijo kamar haka ka zo kana bin Sowore, Sowore da ya zagi annabinka, Sowore da ya ce 'yan arewa dabbobi ne, Sowore da ya ce shi campaign ma bai zo arewa, it doesn't need our vote, Sowore da ya ce malaman mutanen banza ne, yanzu ne ya zo yana bin, yana lallabawa, yana bi, don ya riga ya san cewa arewa ce heart of the nation, arewa ce heart of na abun nan, ina so ya bi waɗansu mutanen mu. Insha Allah wannan ba za mu taɓa yadda ba matsayin mu na matasa.
Gwamnatin Najeriya tana tuhumar Nnamdi Kanu da laifuffukan ta'addanci da cin amanar ƙasa, wanda ana nan ana ci gaba da shari'a. Gamji, me kake so ka ga an yi akan wannan? Shin gargaɗe shi ne nan gaba a sake shi, ko kotu ta ci gaba da harkar shari'a na harkar shi?
A mu ba abin da za mu ce ya yi kisa, ba kisa ba, ya yi kisosi, kuma har gobe ana kan kisosi, ana kan kisan mutane, ana kan kashe. Duk in kana da ƴan uwa a wayannan jihohi, Anambra, Imo, Ebonyi, ina ina duka, ka je ka Enugu ka tambaya, za ka samu information. Akwai security report, har gobe ana kashe mutane, ana kashe polisawa, ana kashe 'yan kasuwanmu. Wannan case yana kotu, kotu ita ta san abin da za ta yi. Akwai constitution, duk wani mai laifi wanda ya ce a raba Najeriya, da wanda ya yi kisa, da wanda ya sata, kowa na da irin nashi case ɗin. Kotu ta san abin da za ta yi. Mu dai ba ma cikin wannan abin, aniyan moɗa ya biranda.
Wasu ma na maganar ai akwai 'yan ta'adda masu satar mutane a arewa maso yamma, inda sunan mutum ɗaya fi ƙauri, wato Bello Turji ɗin nan, da suke cewa ai ma ga wato gara ma Nnamdi Kanu ma, da me yasa ba za a kamo su Bello Turji a hukunta su ba, kamar ba a ma ɗaukar matakai akan waɗannan.
Duk wanda ya ce ba a ɗaukan matakai, ƙarya ya yi. Bello Turji za a kama shi, don duk Lieutenant, duk makarabansa an gaggama da su. Duk wanda ya ce ba za ba ƙoƙari, gwamnati tana ƙoƙarinta. Da mun sani ba mu bin hanyar Kaduna, ba mu iya tashi mu bi hanya mu tafi Taraba, Adamawa, ba mu iya zuwa Maiduguri, yanzu ana bi. So duk wanda ya ce Turji ba abun nan ba ne, Turji ƙarshensa ya zo, yanzu ina gudu nemansa ake yi. Sojojinmu suna ƙoƙari. Malam Nuhu yana kan bincike. Ba taɓa yin NSA a Najeriya mai kishin al'umma, mai son musulunci, mai son Krista, mai son ɗan Najeriya, mai son zaman lafiya, wanda baya ƙarya, baya iskanci, ba fasiki ba ne.
Wato kowa nasa ne.
Kamar Malam Nuhu.
Kowa nasa ne.
Kowa nasa ne. Sardaunan Adamawa, kowa nasa ne. Ba taɓa yin kuma shugaban sojoji kamar Christopher Musa ba. Kuma ba taɓa yin shugaban ƙasa wanda ya taimake al'ummarsa, yake ba gwamnoni kuɗi, sai dai gwamna bai so ya aiki ba. Sanatoci ana ba su, kowanne ana ba su, mai jin maganan mutane kamar President Bola Ahmed Tinubu. So muna kira kawai mu haɗa kai a gina ƙasa, a tausaya ma juna. Ka duba wannan loan da aka bayar na student loan, za a baka ko kai ɗan wane ne ka filin da aka samu, kuma kowanne wata za a dinga baka 20,000. To me ake so? Ga loan namu na matasa da aka yi na agri loan, dukanmu muna samu. Kowa ya koma gona yanzu, dukanmu muna gona. So me ake so? Kawai a mana aiki, a taimake jami'an tsaronmu su kwaco mana. Kuma duk wani ɓarawo, ba Turji ba, har kakan Turji, insha Allahu malam zai yi maganin su.
Wato wai kar wannan duk surutan da wasu ke yi ba, watakila ba su ma san me ake a dazuzzukan nan ba.
A ba su sani ba, ba su sani ba. Kawai suna faɗan ra'ayinsu ne, ba albarkacin bakinsu ba. Don duk wanda zai ce Malam Nuhu ba su a ƙoƙari, sojojin Najeriya ba su a ƙoƙari, su Christopher Musa da har da 'yan sanda da Civilian JTF suna ƙoƙari domin irin power da aka ba su. Yanzu kuma an sake ƙirƙiro forest guard, wanda su ne za su dinga kula da harkan gona. Yawwa, kuma ka duba wannan agency da aka ba ma Professor Jega na kula da masu harkan abun nan duka, irin wannan duk zai taimaka mana wajen masu makiyaya da masu noma da sauransu. So duk wannan faɗa-faɗe ne na mutanen da ba za ka iya musu komai ba, kuma ba ka iyawa, kamar da Sardauna kakanmu ya faɗa dama, ita mulki ba ka gamawa, ba a yabawa, kuma ba ka iyawa. Do your best kawai, ka bar ma Allah sauran, insha Allah.
Wasu yawanci suna hawa kan abin da ake kira social media suna ta bayanai, wasu su ɓoye sunayensu, su yi ta faɗan baƙaƙen maganganu. Wato irin waɗannan mutanen, wace shawara za ka ba su? Suna daga waɗanda suke ganin lalle lalle saki Nnamdi Kanu, bai ci amanan kowa ba, kaza kaza, mai neman 'yanci ne. Me za ka ce musu?
Eh, wayannan 'ya'yan marasa galihu ne, domin mutum ya ɓoye identity sa, shi ba kowa ba ne, kuma bai taɓa yin komai ba, baban shi ba kowa.
Wato wataƙila Ko ba in mun cire wannan, watakila marasa galihu na nufin talaka, watakila dai wasu mutane ɓoyayyu kake nufi, na ji.
Eh, that what I mean, yes, I'm sorry, ba marasa galihu ba. That is, wayannan mutane ne marasa tarbiya, abin da nake so in sa kenan.
ko tarbiyya ko
Marasa tarbiya, ba su da base, ba su da parental background. Duk mai kakanmu Wazirin Sokoto ya ce duk ɗan hasali ba a bashi shawara, ya fito gida ya san abin da zai yi. Ba za ka zage manya ba, ba za ka zage kowa ba, ba za ka ci kayan kowa ba. Kowa ya gyara ya sani, kowa ya ɓata ya sani. So duk mai fitowa ya ce a sake Nnamdi Kanu, to manufarsa daban ne. Turji ma ya fi shi son Najeriya. Duk wanda ya ce a sake, kowane ne shi, in ya ce a sake Nnamdi Kanu, to Turji ma ya fi shi. Eh, abin da yasa na ce Turji ya fi shi, Turji kisa yake yi, bai ce a raba Najeriya ba. Amma wannan su masu son a raba Najeriya ne, kullum a dinga kashe mutane. Dukansu Allah zai ga ƙarshen su, insha Allah.
Murtala Gamji, kusan zan ce matasa su ne kullum ake amfani da su a irin waɗannan abubuwan. Wasu na zargin in ka ga ma wasu fitintunu irin waɗannan, kamar akwai wasu daga ƙasashen ƙetare da ba sa son Najeriya da suke
A wannan haka ne sosai. Dama na ce zan yi magana akan wannan. In ka duba maganan da mu mun san wannan da jumawa, a ƙasashen Turai suna amfani da malaman addini, malaman addini na Musulmi da Krista.
Zionist suna amfani da 'yan siyasa da malaman addini da na Kirista.
Su waye 'yan Zion ne kam?
Zionist ƙungiya ne na Yahudawa masu ƙarfin tattalin arziki na duniya, wanda suke controlling media, suke controlling economy, suke controlling ruwa, suke controlling soja, suke controlling siyasa na duniya, addini ma da musulunci da Christianity, duk su suke controlling. Duk malamai masu zage-zage, masu haɗa kan a dinga faɗa, a dinga, dukansu Zionist ne da controlling su. Zionist suka zo da su control, ba ka san ma su suke sponsoring naka ba. Haka Kristoci, kamar wannan Soko da ya rubutu ya kai America daga wani ƙauye a nan Benue, ya wuce da ya ta America. Kaga agent na Zionist ne. Ga kan da ya kamata ya kamata bai kai ba, ya kai mata report in ma da report din bai kai ba, ya wuce. Kaga America kuma sun ga Israel ta asirin su ya tonu a can, yanzu suna so su mai da kan bututun domin tsayawan da Najeriya ta yi cewa dole ne a samu zaman lafiya a Middle East. Shine kawai ba su so. To shi a nan ne muka ce eh, lallai akwai sa hannun Yahudawa, akwai sa hannun Turai a abubuwa da yake faruwa a Najeriya. Amma in Allah yarda wannan gwamnatin ta daƙile. Malam Nuhu ya riga ya san su, wanda ya zama da su ya zama da su, wanda aka yi fatali da aikin su an yi fatali, wanda kuma ake yakan su ana kan yakan su. Insha Allah mun san da
Wato hatta wasu masu sharhi ma ina jin suna cewa su waɗannan barayin dajin ma kamar sa maka wasu ne a can gefe ke saya musu makamai saboda su kawo tashin hankali.
Sosai. Sosai, saboda su kawo tashin hankali don kar a samu zaman lafiya, a raba kan arewa. In ka duba ma da ka gani sun kama mana wani abun da ba mu sani ba, ba mu santa ba, a wai Hausa Fulani. Na tambaya, to wane ne Hausa din, wane ne Fulani? Kamar ni mafarki na da Hausa nake yi. In abu ya min zafi da Hausa nake yi. Mata na biyu Fulani ne duka, wanda ta haife babana ba Fulatana ce. To sai in ce yaya? To kaga shi mu ne hatsalin Hausa Fulani. In akwai pure Fulani suna nan, in akwai pure Hausawa suna nan, amma mu ne hasalin yan arewa din, mu ne Hausa Fulani ne, mu ne irin su Sardauna Ahmadu Hausa Fulani din, mu ne irin su Sarkin Kano Ado Hausa Fulani din, mu ne irin su Lamidon Adamawa Hausa Fulani din. Domin duk wani aka ce maka Hausa Fulani, ana nufin ba are dan arewa mai son arewa, ko kai Tibi ne dan arewa ne, in kai Jukun ne, in kai Zuru ne, in kai ma Biron ne, in kai John John, kowane yare dai, Angas, dukan mu yan arewa ne. So ba ruwanmu da kowa. Wayannan mutanen duk ana sponsoring nasu ne don a bargaza waje, domin power mu dama ai Hausa Fulani ne. To yanzu idan aka raba ku, kaga ana cin wannan, ana cin shi cacaca, ana cin wannan caca, kafin ku sani da tashi ba kowa. Amma insha Allahu, albarka Annabi da Qur'ani, ba za su samu nasara ba. Insha Allahu za mu ci gaba da creating awareness akan wannan. Insha Allahu wata wai wane ne na Hausa, gimbiyan Hausa, dukansu bayan Najeriya ba ne, ba musulma bace.
Oh, wata jaruma
Jaruma ce ko gimbiya ce ko da Sarkin Daura bai santa ba, Sarkin Daura ya tsine mata. Za ta zo ta ce wai ta jaruman Hausa. Duk masu bin su, in ka duba har a cikin fastoci akwai wani wai shi Muhammad Muhammad, wai pasto ne, sai maganan batsa. To duka irin su ne ake turo su su zo cikin Hausawa, don da shike Bahaushe ne ya ɓata al'adun Hausawa. Haka cikin malaman addini ma na musulmai akwai irin su masu zuwa su ɓata abin da ya kamata a yi na musuluntar da mutane, a bayyanar da su menene Bible ya ce, me Quran ya ce, ba shi ake yi ba, sai dai kawai su zo suna la'anta mutane, suna causing confusion.
Wato wataƙila ma dai wasu na zargin su 'yan kwangila aka
Kwangila ne, ba ma zargi ba, wa'innan 'yan kwangila ne, wa'innan mutane 'yan kwangila ne, kuma Allah zai tona musu asiri insha Allah. Ba wanda ya isa wallahi ya shiga tsakanin Hausa da Fulani. Tsakanin halce da haƙori ana samun matsala. Ko ina ka tafi yau, ka tafi duk duniya, ba inda ake da dangantaka kamar Hausa Fulani. Wane ne Bahaushe, wane ne Bafulatani? Duka ƙarya, duka siyasa ne kawai. Dukan mu uwan mu ɗaya, an riga an haɗe kamar da kasan da jini da hanta duk a haɗe ake. In ka taɓa wannan, ka taɓa wannan. To haka Hausa da Fulani.
A kusa da ƙarshe, Gamji, wannan fitinar da kamar ake son kunna wannan, a tunaninka me ake son cimmawa ne, me ake so ya faru?
Siyasa ne kawai. Na ce maka tun zamanin Sardauna sun riga sun hango wa'innan mutanen suna da ilimi. Turawa sun zo sun same su da Kur'ani da kayansu da al'adunsu da komai, system nasu gabaki ɗaya.
That is arewacin Najeriya. Amma duk kudu ai ba zo duk ba su da history da ya wuce zuwan Turawa. Amma mu muna da shi, an zo an same mu da ilimin mu da komai mu. To an yi an yi a buga, an yi an yi a buga, harkan tattalin arziki mu ne, ilimi mu ne, rashin ilimin mu ne, arziki mu ne, talaucin mu ne, yawa mu ne, komai mu ne a arewacin Najeriya. To me za a yi? Ai an kawo an raba Kristan arewa da Musulmin arewa. An raba North East, North Central, North West, an rarraba, an raba sarakanmu, an raba fastocinmu da malamai. To me ya rage yanzu? Shine ɗaya tilo, shine batun Hausa Fulani. To in Allah ya da ɗinkewa ta zo yanzu, za mu samu Musulmi da Krista ana zama waje ɗaya irin na da zamanin su Yakubu Gowon, su Sardauna Ahmadu, TY Danjuma, komai. Sarkin Zuru, marigayi ya rasu.
Janar Sani Sami.
Sami Sami yana gamin cewa shi suna captain sun zo na a Kaduna, Angon Sarki da TY Danjuma. Ba za ka san cewa TY Danjuma ba musulmi ba ne, kuma har yau ka je gidansa haka ne, komai da buta da komai, tsarki komai, bismillah komai, ba a cin mushe komai, ba a shan
giya. Lokacin sallah zai kaya iya alwala ma.
Ba za ka da ma kristocin mu haka ne, ba za ka sani ya san alwala, ya zai iya maka fatiya, domin muna zuwa makarantar Islamiyya tare. Har kristocin mu za su maka fatiya, kamar mu da muka tashi duk wani wakan coci zaka iya, don missionary school muka je. To kaga abin wannan shine strength namu, shine ƙarfin namu da suke so su raba shi. Amma irin mu muna nan a raye, mun yi zama da su Yakubu Gowon, Allah ya sa mun same su, su Dr. Bitrus Gari Kilama, mun zama da su Ango Abdullahi, mun zama da su TY Danjuma, duk suna ga mana mu za mu ci gaba da haɗa kan arewa ne. Arewa ta zauna, don arewa ce ginshikin Najeriya, Najeriya kuma ita ce ginshikin Afirka, Afirka kuma ita ce ginshikin duniya gabaki ɗaya.
Daidai ne. A ƙarshe, Murtala Gamji, wannan taro da za ku yi, yaya za a yi ku yi wannan abun ku kauce wa ya zama fitina?
Mu a matsayinmu na shugabannin matasan Najeriya, mun riga mun saba irin wannan abun. Insha Allahu za a yi shi, ba za a samu matsala ba, biiznillahi, ba yau muka fara ba.
Alhamdulillah.